Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, ina neman wannan bidiyon ai partager kin shi a layin, hakan yana sa duk bidiyo muka zo ku yi sauran ganin shi. Yan uwa, ministar ɗinmu na justice ya hito ya ga irin abun da Faransa ta aikata muna a cikin ƙasarmu. Dama kun san shi an ce yau yau mutubula Sara'ilu ce. Ranar tonon asirin su ce ta fara ta ga ta hitowa ko da yaushe. Yan uwa, ya kamata mu mai da hankali a wannan wurin, kan mu ɗauki waɗa ga waɗa wasa. Wannan abin kuma kan mu ɗauke shi abu ne ɗan ƙararrami. Mu aje duka wani abu can daban. Babu ɗan tarayya, babu ɗan Limana, babu ɗan MNSD, babu ɗan Zama Lahiya. A'a, mu aje siyasa kwata-kwata, mu aje ta gehe, mu aje parti gehe, mu dawo wannan waɗan ma ba ta gwamnati ba ce. Wannan waɗa ina ganin cewa idan mun kama kanunmu 'yan ƙasa, waɗa ce ta 'yan ƙasa, wadda 'yan ƙasa na adadi a samu cikinta. Yau muna so idan gwamnatin mu ta sa ƙara, mu ɗauki dokokin da sun ka sa ƙara a kansu, akan abubuwan da sun ka sa ƙaran nan, shine adadai mu ɗauka mu yaɗa ma duniya. Ya kamata kuma su kuma société civile namu, 'yan société civile namu na Nijar, ya kamata su hito ƙwansu da kwarkwatarsu, su haɗa kai su ma tsakankanin su duka, kowane kala da kowace kala ta société civile su haɗa kansu. Kowace ƙungiya ke da kwai waɗanda ga iya mobilisation ke mutane, su haɗa kai mu yi kamar yadda muka yi lokacin da muna neman wannan 'yancin. A lokacin da muna son Turawa su bar ƙasarmu kamar yadda muka yi nan suka bar ƙasar nan. Kun san idan ba irin wannan ba, in dai tsakaninsu da gwamnatin mu na, ba za su bar mana ƙasar mu ba. To ko yanzu ba abin da ke daidai mu yi société civile da wasu ƙungiyoyi daban, duk waɗanda ke iya haɗa kayan su, a hito a yi babbar zanga-zanga akan wannan abin. Idan gwamnatin mu ta sa ƙara, muka ji bisa ga bini aka sa ƙara. To wannan abun da aka sa ƙara akan shi addade mu rubuta ga banderole, mu rubuta ga kartuna wanda aka ɗagawa duniya ta gani. Abun da su Turawan nan ba su so, wallahi suna jin tsoron mu bisa ga gwamnatin mu. Suna jin tsoron mu 'yan ƙasa bisa ga gwamnatin mu. Yau abin da duk duniya za ta hitowa, za a hitowa, ƙasa ta hito ta yi zanga-zanga a kansu, ya zama babban tonon asiri ne gare su. Wallahi za a yi saurin ɗaukan mataki, kuma duniya za ta diba wannan, tunda in mun sa ƙara kotun duniya, duniya ita ma za ta dibin 'yan ƙasar na irin zanga-zanga da sun kai. Wasu in wasu sun ba mu rashin gaskiya, wallahi wasu na ba mu gaskiya. Kenan yau menene za mu yi? Kar mu bari wannan occasion kin ya wuce. Mu hito ƙungiyoyi na Nijar daban-daban da société civile, ba wani abun da ya yi saura wanda mu hito mu gwada ma duniya bisa ga wannan abin da Faransa ta yi muna. Wannan sinadarin da kuka jin abun da aka cewa wannan gubakin, kuna gani kwanakin baya an gwado inda take kashe muna bisashe. To wannan abin idan Turai ne, matakin da za su ɗauka akan wannan gubar, wallahi ba ƙaramin mataki za su ɗauka ba, saboda su sun kare ta daga mutane, yadda mutane ba za su shaƙi wannan warin ba. To kadiba sun je sun jibge mana wajen tanon 400, tano 400 na wannan gubar. Bai bar bisashenmu ba, bai bar 'ya'yanmu ba, bai bar yannanmu ba, bai bar ƙannanmu ba. Duk wanda ya shaƙi wannan abin bai da dabba, bai da mutum. Duk wanda ya shaƙi wannan warin zai zama mashi sanadin mutuwar shi. Amma duk da haka sun maishe mu kamar shanu, kamar dabbobi. Sun zo sun yi mana abubuwan da suke so a cikin ƙasarmu. To tun da Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abin, ina ganin cewa dama ce ta samu wadda 'yan Nijar ya kamata mu zo mu haɗa kanunmu, mu tanyi waɗanda suka sa wannan ƙarar, mu taya su. Menene za mu taya su da shi? Har waɗanda ke zama ƙasashen waje, idan muna da wasu ƙungiyoyin da muka iya mu yi mobilisation, kuma muna iya kamar waɗanda ke ƙungiyoyi na Nijar wanda za su iya mobilisation, su ma su kira pan-africanist na ƙasashe daban-daban, ku yi invite su, kowa zai je da nashi idée wanda zai gayi a kansu. Wallahi billahi ina tsammani in Allah ya yarda wannan ƙara idan an sata, in aka yi haka za a ci nasara. Kenan aiki ya zo gaban, aski ya zo gaban goshi. Ina ganin cewa société civile da sauran ƙungiyoyi duka na Niger waɗanda ke iya mobilisation kin mutane, lokacin yayi. Kada mu yi wasa da wannan damar. Kada mu yi wasa da wannan damar. Ina so mu ba waɗannan waɗanda za su sa wannan ƙarar, mu masu goyon baya yanda za a iya a yi saurin cin nasara akan wannan abin. Kan mu yi zamanin budibin haɗa gwamnati ɗaya ce, ba ma haɗa gwamnati ba ce wannan, tamu ce ta 'yan ƙasa. Mu tashi tsaye ga kanmu. Mu ne za mu iya nemo mu ƙasar mu inci. Mu ne za mu iya kare ƙasar mu. Gwamnati fa suna hoke mana daga 'yan ta'adda ne, amma wajen waɗannan mu ne ko ka san mun kara nan baya, mun hito mun taron nan sun gani sun ji tsoro. Ko yanzu haka na za mu yi su ji tsoron mu. Don ina kira ga 'yan ƙasa, kada mu yi wasa da wannan dama da ta samu, mu yi ƙoƙari mu kare wannan ƙasar tamu, ita ce tamu. Assalamu alaikum.